Sai bango ya tsage kashi na 10. Alhamdulillah ala kulli halin. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai taken Sai Bango Ya Tsage. Aka ce ƙadangare zai samu mafaka ne ko zai samu wurin shiga ne, wanda ya samu rubutowa daga Saliha AA Zaria, yayin da ni ɗan Hamza na karanto muku shi. A littafi da ya gabata mun kwana ne daidai inda a wannan ziyaran da ya kawo min ne ya tafi ya bar ni da shigan ciki wadda ya mugun wahalar da ni matuƙa. Ban taɓa zato ba, ban taɓa zaton zan kai labari ba a wannan lokaci. Kullum muna nan hanyar asibiti, da ƙyar na ƙare sabis ɗina na koma gida jiran haihuwa. A gidanmu na haihu, aka yi shagalin suna na sati 2, inda Allah ya dawo mana da Zeti gida lafiya. Ya samu babban matsayi a wajen aikinsa inda ya koma. Na laƙanci mijina sosai. Mijina yana buƙatar na ga mai matuƙar son ya ga ya mallaki muhallin kansa ne tun kafin ya fita ƙasar waje. Ya yi iya ƙoƙarinsa ya sayi gida. Bayan ya sayi gida ne ya yi tafiyarsa, ya rinƙa turo kuɗi ana yi mishi gyare-gyare a gidan ɗin da canza masa fasalin ginin ɗin da yake gidan da ya saya a gine yake. Kafin a yi haka Jeti ya ƙara haɗa mana gida ba kyau ba. Jeti ya ƙara haɗuwa, ga kyau, ga ilimi, ga personality, ga rufin asiri daidai gwargwado Allah ya bashi, dan ba zan kira shi da mai kuɗi ba, amma dai babu abin da na nema na rasa a wajen mijina. Haka zalika in yana da shi, ƙarya ne na nemi abu na rasa, sai dai in ya fi ƙarfinsa. Farin jininsa a wajen 'yan mata da zaurawa sai ƙaruwa yake, ni kuma wannan shine baƙin cikina. Yau in ji labarin wannan budurwa ta kira shi, yau in ji labarin wancan budurwan gobe ta maƙale mishi, gobe labarin wata bazaura tana son mijina. Haka nake ta jin zance daga bakin 'yan uwana da 'yan uwansa da abokansa. Ban taɓa tada hankalina akan haka ba, duk da ina jin haushi. Karima, in taƙaice miki, ina da tabbacin ba zai raba, ina da tabbacin babu abin da zai raba aurena da mijina. Haka zalika babu abin da zai raba neman macen banza, ba abin da zai hana, in dai har halinsa ne to zai yi, saboda na yadda da haka. To ba halinsa ba ne neman mata, tun yana saurayi bai yi ba, to bana zai a yanzu zai lalace. Yanzu da ya ajiye iyali ya ƙara sanin mutuncin kansa, babu abin da zai tayar masa da hankali bare ya nemi wani abu a wajen wata. Ashe dai shirmen banza nake yi, na manta da halin da muke ciki na yanzu da zamanin mu na yanzu. Na manta da yau da gobe sai Allah. Na manta da yau da gobe ne yake sa amarya ango ya mari amaryarsa. Jiya ba yau ba ne, ashe zamani ya sauya. A zamanin nan namu mata ne suke bin maza har gida, ba maza ne ke bi ba. A baya dai na san mata ne suke yanga, suna ƙoƙarin yarfewa, suna maƙalewa. A halin yanzu ashe ba haka ba ne. Matan ne suke bibiyan mazan har gida, matan ne suke bibiyan su da abubuwa. Wasu mazan suke arcewa da gudu, amma suna bin su, in suka kama su a hannu sai kaga suna abin da suka ga dama na cikar burinsu. Lokacin da ƙanwar mijina ta ƙyanƙyasa mini cewa Jeti na son wata ‘'yar uwarsu, ban ɗauki cancanta da muhimmanci. A zahiri na yarda da mijina, idan har hakan ne zai faɗa mini, tunda dai baya ɓoye mini sirrinsa kamar yadda ba ma ɓoye sirrin juna. Matsala guda da na yi, kuskuren da na tafka wadda shi ne yake bibiya ta tun farkon aurenmu da shi, inda na yi kuskure. Kuskuren da na tafka babba kuwa, mugun yardan da na ɗauka na bashi, duk abin da ya faɗa mini to ya zauna shi ne magana. Na saki jikina da mijina fiye da zaton mai zato ko tunanin mai tunani. Babu abin da ke ƙara mini ƙwarin gwiwa illa zallar gaskiyan da na san shi da ita, sai kuma so da ƙaunar da nake masa wadda shi ma yake yi mini kullum cikin kowane irin yanayi. Na san shi mai gaskiya ne, ko daidai da daƙiƙa ɗaya baya ƙaunar ya ga ɓacin raina. Muna kyautata wa junanmu zato, bai rage ni da komai ba. Ni ma ina iya ƙoƙarina wajen ganin na yi mishi abin da ya kamata. Na yi iya ƙoƙari wajen ganin na zamo mace ta gari a gare shi. Karima kenan. Saboda tsabar gudun ɓacin zuciyar mijina na ajiye aikina, tunda ya nuna mini baya so, baya buƙata matarsa ta rinƙa fita tana cuɗanya da maza a matsayin aiki. Bai nuna min wani abu ba, bai bani da wani damuwa ba, kuma bai bani jarin kama sana'ar da zan yi ba. A haka ya amince na zauna na huta na yi kwanciyata, duk abin da nake da buƙata zai mini. Mahaifiyata ta yi faɗa.
Ta yi faɗa akan na kama sana'ar hannu, na ƙi kamawa, na yi buris da zancenta. Na dage ina bin ƙa'idar da mijina ya gindaya mini. Na ɗauko hakan na sa a raina har abada ba zan yi abin da mijina zai baya so ba. Mamata takan gwada mini in kama sana'a, tunda hakan ɗin ma yana da kyau, amma dai bin umarnin miji shine komai da komai. Na bi umarnin mijina saboda ladan aure. A ganina me zan nema tunda mijina yana mini komai, bai bar ni haka ba. Bana tunanin komai na illa damuwa sai dai in faranta wa mijina, tun daga abin da ya shafi abincinsa zuwa tsaftar muhallinsa, kyautata wa iyayensa, kyautata wa ‘yan uwansa, kyautata wa abokansa da abokan arziki, balle uwa uba wajen sunna a kwanciya. A taƙaice dai bana da matsalar komai da mijina sai zuba soyayyar da a tunanina ruwanta ba zai taɓa gurɓace mana ba. Daidai lokacin da na ji labarin nan kuwa na gaza sukuni, kishi ya shige ni matuƙa, irin kishin da kan shiga mutum farat ɗaya da zaran an ambato wa mace kalmar kishiya. Take zuciyata ta fara tunani ta yadda zan hana shigowar duk wata ƴa mace cikin gidana a matsayin kishiya, kamar yadda na san wasu waɗanda suke neman su, waɗanda suke tunanin ta yadda za su fidda na cikin gida. Ni ma haka na fara tunani, to amma kuma ashe shirmen banza nake yi, tunda ban ji tabbaci daga bakin mai gidana ba. Ban ɗauki lokaci ba wajen tunkararsa da zancen ɗin. Mijina ya ce na ji gaibu, shi ko kusa babu wannan magana. Nan take na amince da zancen akan babu wannan magana. Labarin duniya dai baya ɓuya, kuma bisa haƙiƙanin gaskiya muna zaman lumana da mijina da dangin mijina. Duk da ban ce kowa na mijina dangin mijina yana ƙaunata ba, amma tsananin ƙiyayyarsu a gare ni ba zai sa su ƙulla zancen auren Zeti da yake magana ba har suka faɗa mini ba, in har ba ƙamshin gaskiya suka ji ba. Duk da haka dai na amince da maganar da mijina ya faɗa mini, na amince da gaskiyarsa kenan. Wata rana ne na roƙe shi akan ya kai ni gida saboda tsohon cikin da nake ɗauke da shi. Ba na so in tuƙin mota, especially lokacin la'asar sakaliya, motoci suna yawaita zirga-zirga a kan titi. Bayan ya amince ne na ɗauko jakata na rataya, na ɗauki hijabi ta na sa. Aka kira wayarsa da take kan center teburin nan. Na miƙa hannu zan ɗauka, ya yi hanzarin faɗin, "Barta, zan ɗauka, je ki jira ni a mota, gane nan fitowa." Duk da mamakin da nake ji bai hana ni na bi umarnin mijina ba. Ina zaune a cikin mota sai da aka yi minti 10 ba shi ba labarinsa, kamar ya manta da cewar ina zaman jiransa. Da na gaji da sauraron waƙar marigayi Sani Sabulu ne na fito daga motar ɗin domin na je na ɗauko abin da na manta da kuma CD play ɗin da zan canza wani. Ina zuwa kuwa wata babbar envelope ta faɗo daga inda na jawo lokan wurin ɗin. Na ɗauka zan maida, sai ga hotunan da suke ciki sun zubo. Na sa hannuna na ɗauki ɗaya, hoton wata yarinya ce budurwa. Take zuciyata ta buga ta fara dukan uku uku. Cikin tashin hankali na ci gaba da kallon sauran hotunan ɗin kala 12, kowanne da irin shigan da ta yi. Na juya bayan kowane hoto na ga an rubuta "Each and everyone" da wasu irin kalaman soyayya irin su "I care", "One and only", "Sweetheart", "No one but you" da dai sauransu, tare da sunan yarinyar ɗin Hauwa'u in bracket Kulu, wai kuma "For my darling Zeti". Tashin hankalin da na shiga ba zai taɓa misaltuwa ba. Wani irin zufa ne ya fara tsatsafo mini tun daga cikin kaina har izuwa gangar jikina, yake gangarowa yana bin kowane shashin lungu da saƙo na jikina. Tabɗijan, Zeti ya ci amanata, cin amanata zai yi kenan. Zaman cikin mota ne ta gagare ni, ga yadda nake jin buƙatar in shaƙi iska ta gangariya ta shiga jikina. Na fito da ƙyar duk da nauyin da cikina yake yi mini, ga ƙafafuna da suka yi sanyi, da ƙyar na iya zama a wurin ɗin. Bayan na gama zama ne na koma gida. Mutumin naki inda na bar shi a falo, a nan kuwa na same shi. Kai tsaye na wuce bedroom ɗinmu inda na hango shi a zaune gefen gado. Wayyo Allah, ban same shi a falo ba kai. A bedroom na hango shi zaune gefen gado, ya nitsi yana ta zuba hiran soyayya a waya. Na matso dab da ƙofa na ji yana faɗin, "Na ce miki duk sun yi kyau, zan yi laminating nasu ne yadda ya kamata." Ya ɗan saurara kafin ya ci gaba da cewar, "No, no, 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 ba zan samu damar zuwa ba, amma dai na miki alkawari za ki ganni bayan sallar isha'i." Na tsaya kamar ruwa ya cinye ni, jikina ya mutu likis, ina gardama da zuciyata, shin abin da kunnuwana suke jiyo min daga bakin mijina gaskiya ne? Kai, ban yadda ba. I love you too, Kulu.
Ban bari ya ƙarisa faɗin kalmar kulun ba, idanuwa na a rufe na ji kamar numfashi na zai ɗauke. Na afka cikin ɗakin. Gani na da yayi ne kawai gabansa ya faɗi, ya sa ya sake baki kamar soko yana kallo na. Na fisge wayar na haɗa ta da bango ta tarwatse, na fito da hotunan da suke cikin envelope ɗin da ke hannuna, na yayyaga su, na watsa masa a fuska. Ina numfashi sama-sama tamkar wadda zan mutu. Ashe kai ɗin munafiki ne? Na tambaye shi kai tsaye. Na tambaye ka kana neman aure, ka musa mini, sannan kuma abin kunya ma wannan yarinya ɗin fitsararriya mara kunyar kake nema. Yarinya ƙarama kake kashe ma wannan murya haka, yarinyar da ka isa ka haife ta. Haƙiƙa ban ji daɗi ba, na yi tir da wannan hali na. Kai miƙe tsere a ɓace yana kallo na cikin wani mugun ɓace rai. Wannan wani irin iskanci da sakarcin banza ne, Rahane? Har ki zo ki tsaya kina gaya min magana, kin isa ki hana ni soyayya da wadda nake so ne? Na ƙara harzuƙa na ce, da ka san ban isa in hana ka ba, da bai kamata ka ji tsoron faɗa mini gaskiya ba. Ka san ban isa in hana ka ba, da bai kamata lokacin da na tambaye ka ka ɓoye mini ba. Tun da dai ka isa, a ƙarƙashin ka nake, sai ka nuna mini ka isa kuma ka faɗa min gaskiya. Lokacin da na tambaye ka da gaske ne, sai ka tabbatar min. Yanzu ki sani, shikenan, aure zan yi, shikenan, kin sani sai me? Tafi na yi haɗi da shewa na ce, su aure manya, abin da zan yi kake so ka sani, to ka jira ka gani. Ya kalle ni, malama, ki wuce mu tafi, idan kin fasa tafiyan kuma shikenan, zan tafi. Na koma gefen gadon inda ya tashi na zauna, na ce na fasa fitan ɗin. Ya ce, oho, ya rage miki ai, ni dai ban fasa fita ba, dan kin fasa ba zan fasa ba. Na miƙe tsaye a wahalce, na isa bakin ƙofa, na maida ƙofar na rufe ta haɗi da sa makulli. Na zare makullin ɗin na sa su a cikin rigar nono na bayan gidanmu. Na shiga bayan gidanmu na hurga su a can ciki. To baka isa ba, babu inda zaka je. Idan kuma kaga ka fita a nan, to lallai kuwa sai dai in ka sake ne. Wayyo Allah, sai dai in ka sake ni ne, ko kuma ka ɓata appointment ɗin da na ji kana bata a waya. Ka yi kaɗan ka ce za ka cika wannan alkawarin da ka ɗauka a yanzu. A fusace ce, duba nan fa ki gani Rahane, ba na son wannan renin kwata-kwata. Ita wannan haukar da kika tsiro da ita babu inda za ta kai ki. Ki ji da abin da yake damun kanki, da abin da yake damun ki, da cikin da yake damun ki tukunna mana. Na gatsi na baki, babu ruwanka da cikin da nake ɗauke da shi. Hauka kuwa a yanzu ma na fara, domin ban maka komai ba tukunna. Muddin ka ci gaba, to lallai kuwa za ka ga hauka kala-kala in har baka ji kunyan yi ma wannan ƙaramar yarinya 'yar cikinka wannan zancen ba. Ya ɗan yi murmushi ya ce, ke kika bincika motata har ma kika ga hotunan ta, waye ya aike ki? Saboda bana buƙatar ɓacin ranki yasa ko cikin gidan ban shigo da su ba, na bar su a can. Maimakon ya lallashe ni yadda na zata, sai ban samu haka ba, inda ya ƙara tunzura ni. Na rufe idona ni ma na ƙara na ci gaba da ya mishi tatas. Wani ya bani amsa, wani ya share ni. Tunda dai ya ga ina ta masa haukan da ba shi ba, sai ya share ni, sai ya maida ni mai taɓin hankalin gaske. Ranar ko abincin dare na ƙi dafa mana, na ƙi kuma buɗe ƙofar. Ina jin jaririn cikina yana ta damuna da ƙugi da motsi saboda yunwan da ya gallabe shi. Ni karan kaina yunwan ta gallabe ni, amma na ƙi in kula saboda tsabar masifan da yake cin raina. Take na ɗauki wayata na kira mahaifiyata, na ce mata ba zan samu fitowa ba, ta yi haƙuri. Ta ce lafiya? Na ce lafiya, ko haihuwar ce? Na ce mata babu komai. Na amsa mata. Amsar da na bata kawai ta fahimci ba haka ba ne da matsala, ba ita bace, marana ne kawai yake ɗan matsa min da ciwo. Ta ce idan dai naƙudan ce ya kamata ku yi hanzarin zuwa asibiti. Ƙarfe 10 na dare Sadiq ya yi bacci a cinyar babansa, ni kuwa ina zaune na cika na yi fam tamkar balan-balan wadda aka cika ta da iska. Jira kawai nake yi ya taɓa ni in fashe. Ashe shi kan haka yake, ya ma ƙyale ni ne ya shirya baccinsa abinsa. Sai daga baya ne na fahimci kenan idan har sun shirya wannan cin amanar duk haka suke, halin maza ne wannan. To ƙarin auren shine cin amana? Kai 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 kai, to Allah da ya kyauta. Zeti ya kira sunana daidai lokacin da na share shi, na ki amsawa ne ma ya ƙara kira na karo na biyu, ban tanka ba. Ya ci gaba da magana, ban yi zaton za ki yi reacting haka ba a lokacin da na ga kin ga wannan abubuwa a ɗazu, domin kawai kin ji labarin ina neman aure.
Ƙara aure ba haramun ba ne, kin san dai da haka. Ina da damar da zan iya ƙarawa, sunnar manzo ne. To menene abin tada hankali ko laifi a ciki? Na girgiza kai na ce, hanyar da ka biyo ne ba mai kyau ba ne. Lokacin da na tambaye ka kana neman aure, ka ce mini ba haka ba ne, ƙarya ne. Ban yi mamaki ba da ka faɗa mini, na ɗauki hakan a gaskiya. Da ka faɗa min gaskiya tun farko, wataƙila da ba zan yi wannan ƙorafi da reacting ɗin da kake magana ba. Bai kamata ka mini ƙarya ba. Ya jinjina kai. Idan na zaunar da ke na faɗa miki, za ki fahimce ni ne? Ba za ki fahimce ni ba, ƙarshe za ki yi abin da ya fi wannan ma. Halinki da na sani na zafin kishi ne yasa kika ga ban faɗa miki ba. Kalamansa su suka ƙara mugun ɓata min rai, suka ɗago ni suka dafa ni da bango. Kan da yake mini ciwo kamar ana sara mini gatari nake ji. Shaidar da kai mini kenan a iya zaman da muka yi da kai haka, shaidar da zaka min kenan? Ƙwarai kuwa, shaidar da zan miki kenan, tunda na san zafin kishinki da baƙin kishin da ke damunki. Menene kai ki haka? Shi yasa ban faɗa miki ba. Na haɗe wani mugun yawo mai ɗaci kama da maɗaci na gaske. Abin ya yi maka zafi kenan. To shi kenan, na ji, ka je ka yi, ka je ka yi, babu matsala. Kishinka da nake yi ne yasa har ma nake hakan, har kake kira na da zafin rai da kuma mai zafin kishi. Ya miƙe ya ce, iya abin da zan faɗa miki kenan, duk wani abin da kuma kika ga zaki sai ki, kin ga zaki iya ne. Ya shige, na ce ni na shiga, sai da safe. A wannan dare dai muka fara juya wa junanmu baya tun aurenmu da shi, sai a wannan rana muka fara juya wa junanmu baya wajen kwanciya tun da muka yi aure da shi. A ranar kuwa babu wanda ya rintsa ne da shi da sunan wai yayi bacci. Karima, in taƙaice miki, mu riga mun saba da junanmu. Idan kin gan mu ba mu rungume juna ba, to lallai kuwa yayi tafiya ne ko kuma cikina yayi girma. To ko da cikina ya girma ma muna manne da juna. Ko period nake yi baya guduna, yana nan a rungume da ni gam. Ai kuwa mun ga dare mai tsawo mai nisa ba kaɗan ba. Dukkanmu mun tashi, kowa ya yi wahala, ya wahala, idanu ya yi jajir na rashin bacci. Ciwon kai ne ya yi mugun damun mu, amma a haka na sassauto na ci gaba da hidimar kula da gidana yadda na saba da mijina. Kwanaki 9 da faruwar haka, naƙuda mai tsanani ta taso mini bayan la'asar. Gashi baya gida, ina kyautata zaton ma ya tafi ziyarar wannan kuluwar tashi ne a makarantarsu da yake Bakori. Domin kuwa a yadda labari ya zo mini daga bakin masu kawo min labari, duk lokacin ziyarar ƙarshen wata yakan tafi ya je ya mata siyayya na provision, ya cika but ya kai mata. Na sa ido sosai, na shaida da hakan ɗin lokacin da ya ɗauki Sadiq suka tafi a tare. Har magariba ba su dawo ba, ga ciwon da ke ƙaruwa mini. A dole na buga waya gida na faɗa wa mama halin da nake ciki. Libabatu ta tuƙa mota ta zo ta ɗauke ni muka je asibiti. Kafin na bar gida na ce wa mai gadi idan mai gidan ya dawo ya faɗa mishi ina asibiti, tunda na neme shi wayar shi a kashe take. Naƙuda na matuƙar wahala, naƙuda ba sauƙi, sai da haihuwa ta zo gadan-gadan. Kama kama haihuwa ta zo, abu ya gagara wadda ya sa muka tsorata. Na fara tunanin barin duniya na ya zo, lokaci ya yi. Na fara istighfari tare da neman gafaran iyayena. Maƙoshina ya bushe saboda tsananin addu'ar da nake kan yi. Allah dai ya amshi addu'a ta, haihuwa lafiya aka wanke, na haihu lafiya, aka wanke jariri, na wanka, na kimtsa kaina tare da taimakon nurse albarkacin mahaifiyata. Ina nan a nan a kwance bayan awanni da haihuwa, idona a rufe, raɗaɗin naƙuda ya gushe, sai dai baƙin cikin rashin ganin Zeti a lokacin da nake naƙuda. At least dai addu'arsa nake so. A haka bacci ya ɗauke ni. Can na ji muryarsa yana yi wa maman Luba bayani wai motarsa sai ta lalace. Mama ta ce tun da kun dawo lafiya alhamdulillah, ga jaririn da Allah ya baku. Ya ɗauke shi ya ƙare masa kallo, ya masa addu'a, sannan ya tambayi mama da fatan dai ita ɗin lafiya ƙalau take. Ta ce lafiya ƙalau, tana bacci. Ta amsa masa, ina ganin ta samu bacci ne ma saboda ta wahala ba kaɗan ba, sai da kowa ya tausaya mata dan har ana tunanin mata aiki. Mun dai gode wa Allah da ya raba su lafiya. Na yi zaton ma zai ce wani abu ne, bai ce ba. Ni ma na ƙara rintsa idona saboda ko kusa bana so na gan shi a yanzu. Tun ina baccin ƙarya har baccin gaskiya ya ɗauke ni, ban san tafiyarsa ba. Ba a sallame ni da wuri ba dalilin BP na da ya hau, dalilin cikin dalili kuwa Ɓacin ran nan ne da na hau da ya kama ni, jini na ya hau. Mutanen Daura ma sun yi ta tururuwa zuwa asibiti da kuma barka da duba ni, inda suka koma sai Hajiya yayar Zeti da aka bari bayan suna. Tun da na haihu ban ƙara yadda na keɓe da shi ba sai ranar da aka sallame mu. Ina kwanaki 3 da haihuwa ya shigo ya tarar da ni. Ko ina cike da jama'a yake, da ƴan uwa da maƙwabta da abokan arziki. Ya fita ba tare da ya ganni ba sai da daddare ya kira wayata, na ɗauka na ga shi ne, na kifa wayar. Sai da ya ƙara kira ƙanwata, ya kira ƙanwata ya mata magana, ya ta kalle ni, ya Rahane, baban Sadiq yana son ganin ki. Kamar ban ji ta ba, sista ɗin shi da take zaune ta ce, na lura tun ɗazun yake son magana da ke, miƙo mini bebin ki je ki dawo. Babu damar na mata gardama tun da yayarsa ce, na miƙa mata shi na fita. Na iske shi a zaune a ɗakinsa, na tsaya ƙiƙam a bakin ƙofa, na ce, lafiya kake nema na? Ya kalle ni, a wurin zaki tsaya, magana nake so mu yi da ke. Na ja tsaki na ce, idan ka matsu ka faɗi maganar a haka, idan ba haka ba zan koma, ina da abin yi. Ya ga lallai ba zan shigo ɗaki ba, ya taso ya inda nake. Kan na ankara ya jawo ni cikin ɗaki saboda rashin ƙarfin da nake ji a jikina, kamar zan faɗi. Ya tallafo ni tare da faɗin, subhanallah, sannu Rahane, ya haka kika ji jiki ne? Saboda renin hankali na yi magana a zuci, a zahiri ko na yi ƙoƙarin ƙwatar kaina. Ya ƙara rungumata yana min magana na raɗa a kunne, me yasa kike mini irin wannan abin ne? Tun ranar da kika haihu nake so na ganki in ji lafiyarki, na miki barka, kin hana ni wannan damar, me yasa Rahane? Na kauda fuskata, bana buƙatar ganin ka ne balle kuma wani abu ko kuma furucinka. Ai ni ce nake yi wa Allah godiya da ya raba ni da cikin da ke jikina lafiya. Inda ka dawo daga yawon ziyaran da ka kai ma wata ka tarar da gawata, da iyayena ne kawai suka yi komai, tunda su suka tsaya suka kai ni asibiti, suka tsaya tare da ni suke ta mini addu'a, su za ka yi wa barka. Ya ji zafin kalamai na matuƙa, ya nuna mini babu komai, ya nuna min hanyar girgiza ni, ya nuna min haka ta hanyar girgiza ni da ƙarfi. Ba na son irin waɗannan kalaman su riƙa fita daga bakin ki Rahane. Me ne ke damun ki ne? Me ke damun ki ne? Me ke damun ki ne? Cikin hawaye na amsa, everything yana damuna Zeti, please leave me alone, ka sarara mini na samu nutsuwa, ka yi naka, kowa ya kama hidimar gaban shi, yayi abin da ya dame shi. Na kuɓuce daga riƙon da ya mini, na fice da sauri ina dafa bango saboda fitina. Na koma ɗaki ina hawaye sharshar a fuskata. Hajiya ta sa salati, me zan gani? Kukan me kike yanzu kuma Rahane? Da na ga ta damu ne na ce, ta dame ni da tambaya ne na ce, na faɗa mata halin da muke ciki. Ta rinƙa gyaɗa kai tare da tafa hannu ta ce, na san za a rina tun da na ji kishin kishin na ji kishin kishin na wannan zance yana yawo zuwa Daura, na san da ƙullalliyar da take son haɗawa, ashe zancen Kuluwa da gaske ne fa. Na fyace majina na ce, ni fa Hajiya ban ma san, ban isa in hana shi aure ba. Yadda ya fara nuna mini canji lokaci ɗaya ne ya fara tsorata ni ba kaɗan kaɗan ba. A ranar da aka ɗaura aure in ta shigo gidan yaya zan yi kenan? Ta kaɗa kai, babu shakka ni ma ba na jinjina maganar nan Rahane, domin ko ni ma da kika gani na san halin uwar yarinyar nan sarai matuƙa. Ƙara gyara zama ne domin jin daɗin sauraren gulman da kyau. Ita kuma Hajiya ta ci gaba da cewa, kin ga duk irin dangantakar da ke tsakanin mahaifinmu da na mahaifin Kulwa, sai da uwarta ta raba mu ta hanyar shige-shige da gidan bokaye, sai da ta raba ubansu da duk wani kowa da sunan ɗan uwan mijinta. Yanzu haka babu ruwan shi da kowa sai ita da 'ya'yanta da danginta. To ta riga ta gama cinye duk abin da ya tara tas. Aka lallaɓo aka dawo kan Jafaru domin an ga yana da ƙumbar susa. Ina faɗan mugun abin sunan usuli ya samo tun daga kan kakarsu. Ita ce aka ce idan suna zaune da mijinta a ɗaki tana kan gado ne, shi ko yana zaune ya tankwashe kafa a ƙasa, ya sunkuyar da kai yana sauraren ta. Ya zamo kamar shi ne matar ita ce mijin saboda shakkarta da yake yi. Idan kuwa namiji ya kuskura ya auri zuri'arta to sai Allah. Sun iya kissa, hali, hila da kuma mugun asiri, nan take za su ƙwace miji su mai da sauran mata ba bakin komai ba. Na faɗa miki ne domin ki san halin su kuma ki tashi tsaye ki san abin da zaki yi. Idan ba haka ba Zeti zai rinƙa yi miki abin da ba haka ba, domin kuwa zai riƙa miki ƙamshin turaren ɗan goma ne nan gaba. Karima, sai da na ga dukkan abubuwan da Hajiya ta faɗa min ɗaya bayan ɗaya sun faru. Zeti ya fara Ya fara da ɗinka mana kaya iri ɗaya tun kafin a sa ranar bikinsu. Wani lokaci nata yakan fi nawa yawa ko kuma tsada. Hidimar da yake yi mata baya yi mini har haka. Kusan duk ƴan uwanta shi yake ɗaukar nauyinsu. Duk matsalar da ta taso a danginsu shi za a nema ya je ya magance. Wani abin burgewa, lokacin da na haifi ƴan biyu, da uwar da ƴar da ƙannenta ne suka zo suka gama komai. Aka yi ta mamakin su, ban taɓa ganin zubar da kai irin nasu ba. Daga nan kuwa shi kenan, domin za a auri ƴarki bini bini kina nan kina bin dangin miji tun kafin a yi aure domin kuna taƙamar akwai zumunci. Karima ta ce rashin sanin ciwon kai ne shi ne ma. Shin neman auren ya daɗe ne? To alhamdulillah. Duka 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 nan zan huta. Mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma tare suke. Ɗan Hamza ne, a huta lafiya.